Bari in yi ladabi. Gaskiya na so yi martani mai zafi, amma tun ji muryar ka zan ɗan sassauta.
Da ka so kai martani mai zafi?
Gaskiya.
To yanzu ka fasa yin martani mai zafin?
A gaskiya na fasa.
Saboda me?
A sabida komai. Ni dai na fasa, ku ɗan ci gaba da program ɗinku kawai.
A'a, kai ba ɗan ɗariƙa ba ne?
Ni ɗan ɗariƙa ne.
To kuma ka san ina yaƙar ɗariƙa ai ko?
A to, nan Allah ya ajiye ka karwa kalla, sai ka ci gaba.
A'a, ko baka san da haka ba?
Na san da haka nan, na sani ba san mai mata rango. Na san da haka nan.
Amma ka san wani abu, Malam Ahmad?
Ina son sani.
Malam Ahmad, da Allah me yasa kake yin ɗariƙa don girman Allah? Dan Allah.
Me yasa ni?
Me yasa kake ɗariƙa dan Allah? Me yasa kake ɗariƙa dan Allah?
Me yasa nake ni?
Eh.
Ɗariƙa? Wallahi ɗariƙa na tashi na ga abu ne mai kyau, uwayena suna yin shi kuma sun nuna mana yana da kyau, kuma ni ma na yi karatu na gani na tabbatar da abu ne mai kyau nake yin sa. Shi a dalilina.
Wato baka bani amsa ta ba, za ta iya yiwuwa kana ɗariƙa ne saboda ƙila suna zikiri, kana ɗariƙa ne saboda ƙila suna kaza suna kaza ƙila.
Ai shi ne karatun ai. Na tashi na ga da an ci abu yana da kyau, ai kamar na ga abu ne wanda addini Allah ya yarda da shi, kuma abu ne na Allah da annabi, shi yasa kawai nake yin sa, kamar zikiri da salati da ka ambata haka ne.
Ok, yauwa. Kana yin
Amma ni gaskiya tun tashi na Yan izala da ni, amma duk ban sha'awar izala gaskiya ko kaɗan.
Malam Ahmad. Malam Ahmad. Wallahi na ji daɗin yadda nan kake magana, Allah ya saka ma da alkhairi. Amma Malam Ahmad,
Na'am.
Da Allah ya ake lazumin safe da na yamma a ɗariƙa?
Eh to, muna yin istighfari ne da salati annabi da hailala.
Ƙafa nawa nawa?
Kafa ɗari ɗari muke yi.
Ƙafa ɗari ɗari. Salatul fati kuke ko wani salati?
Wallahi ko wani ina, idan ni na ma yin ma salatul Ibrahimiyya, dan ni na ma manta ma yaushe ma rabe na ma yi salatul fati, na ma jima.
Wato in na fahimce ka kai Malam Ahmad, kana ganin salatul Ibrahimiyya ya fi salatul fati kenan.
A'a, wannan ban ce haka nan ba. Dan sabida na bibiya kan haka in gano sikatin din salatin da ya fito ga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga malamai da na yi bincike ga hadisai, kuma dai gaskiya ban samu tabbacin cewa salatul Ibrahimiyya shine salatin annabi ba.
Eh, baka samu tabbatancin haka ba?
Na.
Eh?
Hadisan da na gani ba.
Na. Kamar wani hadisai ka gani?
Ban samu. Eh to gaskiya wannan na daɗe da yin nazari akan wannan, gaskiya yanzu ba zan iya cin kawo maka shi ba, dan saboda in ba ƙarya zan yi ba.
To ba matsala dai, yanzu dai kana yin salatul Ibrahimiyya kuma kana salatul fati ko?
Wallahi ina yi sosai ma, na ma yin ma salatul Ibrahimiyya, don duka na ɗaukar salatin annabi ne gaba ɗaya.
Na masha Allah. Wato a cikin lazumin safe da kuke zikirin safe kukan yi hailala kafa 100, istighfar 100, salatin annabi 100 ko?
Eh.
To da Allah na ji wa'yansu 'yan ɗariƙa suna cewa hujjar yin wannan da sa masa lokaci shine faɗin Allah wasabbihuhu bukuratan wa asila ko?
Eh, man san haka nan. Eh, ƙwarai ana cewa haka nan gaskiya.
Ok, to ka yadda wannan shine ai dalilin yin lazumin safe da na yamma?
Eh to yana da nasaba da haka, tunda Allah ya ce ku tsarkake shi safe da yamma. To kuma abu ana dubin ko da abun ba haka ake nufi, ana dubin nasabar abu, nasabar karatu zuwa ga wannan aiki din, yi ne da safe da marce din, saboda a samu sawaba, ko da ba haka ba ne. Saboda kowa dai lalibe, kowa dai yana yin daidai, kuma kowa na yin Azzannu kaman yayi zaton cewa haka abun yake. Kuma yana iya yiwa kuma haka nan mu mun kyakkyawan zato cewa eh, haka Allah yake nufi mu yi zikiri da sahe da yamma.
Okay. Amma da Allah, Malam Ahmad Tijjani.
Na'am.
Da Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da zikirin safe da na yamma ko ba shi da shi?
Eh to, ina dai da hadisin da na gani gaskiya gwargwado na ga manzo Allah yana yin zikiri da safe. Kuma har ma da yamma ma akwai shi.
Kamar da me da me manzon Allah yake faɗi a zikirin safen da na yamma, kuma kamar kafa nawa nawa yake faɗi?
A'a, wannan kafa nawa wannan mun ka lazumta ma kanmu shi.
A'a, ai shi na manzon Allah nake tambaya, ba wai ina ma tambaya akan naku ba. Ai ka gaya min naku kafa ɗari ɗari.
Kaman adadi ko?
Eh to, shi na manzon Allah da kace yana da zikirin safe da na yamma, da me da me yake faɗi a ciki? Tunda ka karanta, kuma kafa nawa nawa yake faɗi?
Allah yana istighfari.
Istighfari, na'am.
Eh, yanzu kamar misali in ka duba hadisin Abi Huraira ne ko wani da yake cewa kuntu ya ce ni astaghfirullah fi yawmin aksara min
70 marra, na'am.
Ko haka ne ko?
Na'am.
Eh to, kaga nan kaman abin da ya muna ishara kaman Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga nan ma kaman adadi ne 70. A wata ruwaya ma ya nuna muna kaman 100 ma mi'atan.
Gaskiya ne.
Ko?
Gaskiya ne.
Eh to, kaga mun samu, ko da ba mu samu sauran ba mun
Sai me kuma manzon Allah yake bayan wannan?
Mataran.
Bayan wannan sai me manzon Allah yake yi a cikin zikirin safen da na yamma?
Eh to, ko dai iya wannan mataran, ko iya wannan mun ka tsaya akar makan lawo. To ba dai mun dan kama kafa ba, ko da ban kawo sauran ba, ai alhamdulillah tunda na
Wato idan na fahimce ka, kamar dai ka iya tsarin ɗariƙar Tijjaniya, ga abin da suke ka riƙe, amma na manzan Allah ɗin ne dai baka riƙe ba ko?
A'a, na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashi ko na faɗa ma ɗaya.
To ai na ɗariƙa uku fa ka faɗi, uku ka faɗi ai na ɗariƙa. Ai kaga abun kunya ne a ce kuma na manzan Allah ka faɗi ɗaya, ka faɗi na ɗariƙa uku. Ai kaga abun kunya ne. Sai wanne ne cikin na manzan Allah ɗin saura wanne?
Yanzu misali da
Ka faɗi ɗaya mun ji, sai wanne? Sai wanne?
Zikirorin da manzo Allah sai nake suna da yawa. Mu wanka mun
A'a, ka ba matsala, suna da yawa. Ai yanzu ka faɗi na ɗariƙa guda uku, amma na manzan Allah guda ɗaya ai ka faɗi. Kaga ai bai kamata ba a matsayinka na musulmi wanda manzan Allah aka turo ma ka faɗi nasa ɗaya, amma ka faɗi na wani guda uku.
Ai wannan ma ba nashi ba ne, ko shi na manzon Allah ne, kuma Allah ne ya ce ayi kai akar magarla, ba wai na Shehu Tijani ne. Inda na Shehu Tijani ni ba na yi fa.
Amma da Allah kana ji?
Shehu Tijani ne ni ba na, ni dai na san.
Wa ya sa ka kai la ilaha illallah 100 da safe, 100 da yamma? Manzan Allah ne ya ce ka yi 100 da safe, ka yi 100 da yamma.
Fiye ma da haka ina yi.
A'a, ɗarin ai iyaka 100 kake yi, a ɗariƙa 100 ake yi. Manzan Allah ne ya ce ka yi 100n ko kuma wani ne ya ce ka yi?
To shi hadisin da ya nuna manzon Allah yana yin 100 ba haka ba ne?
La ilaha illallah kafa 100 da safe, da yamma kafa 100, ina manzan Allah ai ya ce a haka?
A to amma kuma da an ka ce Allah zikran kasiran.
A'a, babu. Ba zikiran kasiran sai kawai sai ka bar shi a yawansa. Amma wa iyakance ma 100n?
Kwara nawa zan yi? A'a, yanzu faɗa min kaman kwara nawa ya kamata in yi da an ka ce kasira.
To kai yanda kai kaga dama.
Ni na kai na ina iya in yi.
Kana ji? A'a, kai ba kai kaga dama kana iya yi kai 100 ba, Shehu Tijjani ne ya sa ka kai 100 gaskiya. Ka ji tsoron Allah, Malam Ahmad. Kai ba kai kaga dama kai 100 ba, Shehu Tijjani ne ya sa ka kai 100 dan ɗariƙarsa kake bi.
Haka ne.
Ko?
Eh, amma ku haka ne.
Yawwa, kuma hakan ma manzon Allah yana da wa'insu zikirai, akwai alamar baka san su ba, Malam Ahmad. Kaga shi yasa mu muke cewa ɗariƙar bid'a ce. Kaga Annabi Muhammadu yana karanta Ayatul Kursi ƙafa ɗaya, yakan yi ƙul huwallahu ƙafa uku da safe kenan cikin azkaru saba.
Yakan yi qul huwallahu uku, yakan yi falaki uku, yakan yi nasu uku. Dan girman Allah, Malam Ahmad, ka san manzon Allah yana yin wa'annan kafa uku uku dan girman Allah? Ka sani?
Eh, ban sani ba.
To bayan wannan kuma manzon Allah yana Allahumma bika asbahana wa bika amsayna wa bika nahaya wa bika namutu wa ilaykan nushur. Ka san manzon Allah yana yin wannan, Malam Ahmad, dan girman Allah?
Wannan wallahi wanga da ka faɗi adalci zai, wallahi na sani.
To amma kana yi?
Wanga da ka faɗi na ƙarshe.
Amma kana yi, na yadda ka sani, amma kana yi?
A gaskiya ba na yi.
To kaga bai kamata ba ka gama na manzon Allah ba kuma ka yi wani na Shehu Tijjani.
Eh, to shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
A'a, bai dai kamata ba ka fara iya dai wanda manzon Allah ya tsara ma din. Wanda manzon Allah ya tsara ma ka fara iya shi. Yanzu ba ma haka ba, ka san manzon Allah yana sayyidul istighfari? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika, har zuwa ƙarshe. Ka san manzon Allah yana yi da safe?
Eh, na sani ƙwarai, wannan na sani.
Kana yi shi ma da safen?
Wai gaskiya ba na yi, ni baki istighfarin nake.
Kaga yanzu tsarin Shehu Tijjani yanzu baka gama da na manzon Allah ba, yanzu ka shiga ɗariƙa.
Wannan kuma duk bai
Kaga bai kamata ba, shi yasa muke cewa ai bid'ar.
To yanzu misali kai da kake na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu kai kuma zan tambaye ka adalci akar makalla, dan Allah kullum kake yin sa? Dan Allah.
Ai ka san wani abu da yake faruwa, kakkai min wannan tambayar ka ce wai kullum wai kake yin sa, a'a. Kawai ka tambaye ni ina yi. Kana ji, idan na zo ina ramawa ma in ma ban yi ba. Kana ji, tsaya ka ji, in ma ban yi ba na kan rama. Kuma ina irin wa'annan na Annabi Muhammadin, wallahi ina yi. Amma kaga kai yanzu ba ka yi gaba ɗaya. Tsaya ka ji, kana ji? Kamata ya Malam Ahmad ka yi min tambayar irin sigar abin da kai nake tambayar ka. Ni ban ce ma kana yi kullum ba. Da haka kamata yi ni da na ce ma kai kana yi, sai ka tambaye ni ni ma ina yi.
To yanzu a ɗauko wani, an kira sallah, zan je ba da sallah yanzu.
To amma gaskiya Malam Ahmad, ka ji tsoron Allah, ka koma wallahi ka bar na Shehu Tijjani. Ka koma manzon Allah yana da shi, wallahi ka ringa yi. Allah ya shirye mu duka. Allah ya saka da alkhairi.
Ya zan sauka sai na dawo.
To ba matsala.
Allah ya samu.
Amin, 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 Malam Ahmad, mun gode, mun gode. To ƴan uwa masu albarka, to kun ga inda abin yake. Wato shi yasa muke cewa bid'a ne. Kun ga yanzu ga tsarin na Annabi Muhammad amma bai iya ba. Ko in ce ya san waɗansu amma baya yi. Amma yanzu na ɗariƙa kullum sai ya yi. To yaya ma baka gama da na Annabi Muhammadu ba ma za ka karɓi wani ma, dan Allah? Baka gama da na Annabi Muhammadu ba. Kaga bai kamata ka karɓi na wani ɗariƙan ba. Na Annabi Muhammadu gashi baka gama ba. Sannan ma in ka gama da na Annabi Muhammadu, waye ce ka karɓi wani? Waye sa ka karɓa? Annabi Muhammadu bai ishe ka ba ne? In ma ka gama da nasan, waye ce ka karɓi na wani? Idan ana karɓar na wani, har Shehu Tijjani ya tarar da fagen ƙirƙirar wani, ai da tun an karɓi na sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina. Ai in ana karɓar na wani bayan na manzon Allah, ai da Shehu Tijjani ba zai samu ma gurin da zai sa kaɗo nasa ba. Da tun kafin a haife shi an karɓi na wa'insu. To wannan ya nuna ma iya na manzon Allah ake tsayawa. Eh, kaga yanzu sun kora mutane ba su iya na Annabi Muhammadu ba, amma sun iya nasu. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Eh, wallahi abin akwai ban takaici. Eh, sun batar da al'umma wa'annan mutanen, sun kirkiro wa'insu abubuwa wanda ba Allah ne ya saukar ba. Sun batar da al'umma. Kafin ka samu ɗan ɗariƙan da ya iya zikirin Annabi Muhammadu guda ɗaya, wala ka samu waɗanda ba su iya ba guda 20 ko 30 ko 40. Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum, wani alkano.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Ka san ni lokacin da nake ciki, albarkacin dan abu da nake nan, littafin da nake karantawa, shi yasa ni dai a can din ni dan Ahlus Sunna ne, amma suna ne da ni dan darika. Ka gane?
A amma an baka ɗariƙa a aikace ne?
An bani, amma bana aiki da shi. A can nan da ni munafiki ne.
An ce fa in ka daina fa musiba da bala'i zai saukan ma duniya da lahira fa.
To ni na gani a littafi ne to babu da su yi fara mun.
Mala Anwar, na ga 'yan Boko Haramun ɗin nan fa da muka tattauna da su, sun ɗora tattaunawar amma sun yanke ta. Da Allah, wane ne ya ɗau full tattaunawar da muka yi da 'yan Boko Haramun ɗin nan? Wallahi na ga sun yanke wani gaba.
A gidanka aka tattauna?
A'a, ba a gidana aka tattauna ba, har gida.
A gidanka aka tattauna?
A har gidansu na bi su. Sun bugu.
Ya Salam. To gaskiya dai a tambaya, bari suna sak yana gidan, a tambayi ko suna sak ko Ko su Usman, Malam Usman da dai sauran yan uwa masu yin recording din.
Za mu gani.
Gaskiya kam Allah ya kamata a ce bari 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 da Allah yan uwa.
Eh, na ga wani waje da suka yanke, wallahi sun yanke nan wani waje, ai ba su bar shi ba saboda daga ƙarshe sun fi buguwa. Kawai sai suka yanke farko suka ɗora.
Ga Abu Samir, bari mu ji ko yana nan. Bari ga Abu Samir. Mallam suna yau aka yi tattaunawa ne o jiya ne? Da Allah waye akwai wanda ya daɗi yana ɗiri tattaunawa da aka yi tsakanin yan Boko Haram da Malam ne jiya?
Na fara.
A tambayi Malam Kwankwaso, jiya aka yi tattaunawar, ina gidan.
Ok, to ai ga Ibn Muktar. Kuna tare da shi yanzu, Ibn Muktar?
A'a, ai ya
A shin ya tafi hanya. Eh, sai dai in ya sauka zan kira shi.
Ok, to.
Ka san daga ƙarshe 'yan Boko Haramun ɗin ma kullama gidan suka yi ba.
Ai Malam Alkanawi cewa ya ba da bambancin sunna da su aƙida da waye, bai ma ba su chance an yi karatu ba.
Ai bai sun naɗa iya abin
Daga baya ce ya fahimci ba su ma san menene Ahlus sunnan ba.
Ka san tambayar da ne masa, wato ta rikita shi, kuma wannan ke nuna cewa ba su fahimci ma manhajin Ahli Sunna ba. Eh.
An ka tafi ba su sake buɗe gidan ba.
Amma ka san wani abu, to amma me yasa?
Na'am. Malam, to ai kai ba ma karatu kai da su ba, sai da ka nuna duniya cewa ba su ma san me suke karantawa ba, ba su san aƙidar su ba.
Ka san ai daga ƙarshe wai cewa yi wai ai bai ji ne ba sosai, amma fa ya ba da amsa. Wai kaji wani wai sun eh haka ne.
Ai wato shi dan Boko Haram.
Ai shawara ka bashi kace koma yi karatu.
Shi
Kai yazo yana batar da mutane.
Eh, abin da na ce masa kenan daga ƙarshe ai na ce
Wato ai shi dan Boko Haram. In ka ci kwalarsa akan wannan Ummul Bab ta aqidar Boko Haram gaba ɗaya, tun daga ta farko har zuwa ta yau, tun daga yan Boko Haram Kawarij na farko zuwa yau, Ummul Bab ta aqidar su ayoyi ne kamar haka. Mafi girman aya hujja ita ce wa mallam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun.
Wa alaikum salam ga.
In ka je ka same shi, kawai abin da zai gaya maka, ya kawo maka wanda ya fassara ta da cewa daga mujarradin mutum ya hukunci da abin da ba Allah ya saukar ba, ya zama arni, ya fita daga musulunci. Shine kawai daga nan ne ake shaƙe wuyansu. Allah ya ƙara wa Malam Albani lafiya.
Amin. Malam Ismail, abin zai baka mamaki, wai an wayi garin dan Boko Haram ne zo live yana yada aƙidar shi, mutane suna bi. Ka san akwai tashin hankali a cikin abubuwan da muke ciki.
Da Allah duk wanda yake nan inda aka tattauna jiyan nan, duk wanda yake nan da Allah ya ɗauka da Allah, nan muna nema.
Allah za a samu, bari ina tabbata.